بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a wanda yake cikin wannan anguwa mai albarka, anguwa ta Hardan, domin ɗora tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba kowace rana ta Laraba. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau muna 30 ga wata na 11 na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya yi daidai da 29 ga wata na shidda miladiya Isa ɗan Maryam 2022. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. To rana ita yau mun kai ƙarshen suratun Naba'i, yanzu nan za mu tashi maƙwabciyarta, suratun Nazi'ati. Suratun Nazi'ati sura ce makiyya, tana da ayoyi 46, kuma ita ce sura ta 79 in ka ɗauko ƙirayyen surori daga sama. Fatanmu Allah ya ba mu ikon karantawa daidai da kuma fassarawa daidai. Na'am, harkon sura Allah ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا.
Za mu ga harko wannan sura Allah ya rantsuwa guda biyar, wanda wannan rantsuwoyi su Abdullahi ɗan Mas'ud da Abdullahi ɗan Abbas da sauran tabi'ai irin su Masruq da Sa'id bin Jubairu da Abu Salih da Imam Suddi da sauransu sun kace duka wannan Allah ya rantsuwa ne da mala'iku. Allah ya yi rantsuwa da mala'iku ne. Ba da Bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce wan nazi'ati, ina rantsuwa da mala'iku masu fisgiran kahirrai garƙan da tsanani ko da ƙarfi, saboda kahiri wurin cire ransa ba a tausaya masa, da ƙarfi ake zumbuce shi. Annabi ya ce yadda ka san mutum ya jefa guga cikin gashi, kun ga in an ka jawo abin nan wanda yake da mai kamar zarto zarton nan, an saya cikin gashi, in za a tasgo shi da ƙarfi, ka sai ya kekkece gashi ko ba haka ba? To kamar haka ne ake zumbuce ran kahiri, da ƙarfi ake tasgo shi. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ka kare mu. Allah ya ce wannan shiqati, ina rantsuwa da mala'iku masu yin nishaɗi waran ɗebe ran mummunai, nashɗan matuƙan nishaɗi. Shi mumuni mai imani in mala'iku sun zo karɓar rayuwarsa, mun gani cikin surat Fussilat, kun ga suna sassabkowa gabanin malakul mota ya zo, suna mai bushara, suna mai bushara.
na kar ya ji baƙin ciki na zai bar wannan duniya, kar ya damu, kar shi yi tsoro haɗuwar shi da Ubangiji. Duka wannan za su taimaka bushara. Malakul mautu ma da kanshi iya zaka, kun ga abin da yake faɗa gare shi, kalmomi ne masu daɗi, kalmomin da ke ƙarshen suratul fajari: ya ayyatuhan nafsun mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Duk mumuni mai imani wajen karɓar ransa sai an faɗi wannan gare shi. Allah sa a faɗi wannan gare mu. Shine Allah ya ce wannan nashitati nashtan, ina rantsuwa da mala'iku masu yin nishaɗi wurin zararan mummune masu imani matuƙar yin nishaɗi. Duk za a kora damuwa ta tar da su, za a kora baƙin ciki ta tar da su, za a lulluɓe su da bushara, har su ga cewa an ma jima ba a zararan ba, an jima an jima ba a kai masaukin ba, saboda abin da Allah ya tanada musu. La ilaha illallah. Allah ya samu aljanna rahmaka. Allah ya ce wasabihati, Allah ya ce ina rantsuwa da mala'iku masu sabkowa daga sama, sabhan sabkowa. Kun ga shi yasa aka ba su wannan siffa ta sabihat. Ai mun san sabihat su ne masu iyo. Mun tunanin mutanen daga iyo cikin ruwa. Ai kun ga mutum ya tayi zayen kibiya, ai kun iya iyo ko? Kaga mutum zai ta iyo kibiya da shi ya shi cikin ruwa. To musabihat kaga haka su ma mala'iku kaga da sama kamar haka na su yi wa, sai su yi ƙasa. To shi yasa an ka ba su wannan sunan sabihat, kan masu iyo. Akwai wasu daga cikin maluman tafsiri sun ce sabihat kinna kamar tauraru ne Allah ya rance da su. Saboda tauraru haka yanda ka san mutane na iyo cikin ruwa, su ma haka tauraru suke sama ha. Tauraro akwai wanda ba su tsaye suke wuri guda ba, akwai masu kai kawo. Yanda dai ka san siffan masu iyo, kaga mai iyo shi duna shi taso shi duna shi taso, ko ba haka ba? To an gana su ma tauraro suke cikin ruwa. Shi yasa wasu daga cikin malaman tafsir sun ce sabihat kinnan su ne tauraro. Amma dai wannan zance na su Allah Abla da Abbas Abla dan Mas'ud ya hi ƙarhi. Sun ce duka mala'iku ne ake nufi. Shine wasabihati sabhan, Allah shi rantsuwa da mala'ikun da ke sabkowa daga sama sabkowa. Allah ya ce fasabiqati sabaqan. Har yau Allah shina rantsuwa da mala'iku masu rige-rige wurin ɗokan ruhi, rayukan masu imani, suna rige-rige su kai su aljanna. Allahu akbar. Wallahi in kana mumuni mutumin kirki, wallahi ba ƙaramin mutum ba kake wurin Allah. Mutanen da ke ɗinka ka ba wata tsiya ba, wallahi wurin Allah kai mai daraja ne. Kariba mala'iku rige-rige suke yi na su ɗauki rayuwarka su kai ta aljanna. Saboda su gare su duk wanda ya rige ya rige kin nan wurin Allah kamar ya ƙara wani matsayi ne ga Allah. Shi yasa duk abin iya shahi na mumuni mai imanin rige-rige suke yi, tsere-tsere suke yi. Kowane ne yana son shi za a ba, kowane yana son shi za a ba. La ilaha illallah. Kai kariban mala'iku, wallahi kun ga jana'iza ko da yin sallah da ake yi da komi, wallahi tare su ake yi. In dai kai mumuni ne mutumin kirki. Wadi ba Sa'ad bin Mu'az da Allah karɓi rayuwa ta yi. Annabi ya ce masahabai ku yo maza ku tako, ku yo maza, ku yo maza. Ina jin tsoron mala'iku su rige mu zuwa gare shi. Ina jin tsoron kakin mu zuwa mala'iku su yi mai wanka iri yana sun kai ma Hanzala. Ku yo maza, sahabbai sun ce tsananin ƙwazo har takalmin mu ke ciccirewa. Suna zuwa an kai mai wanka, sun ka ɗauki gawa ta cikin karaga. Sun ce ma annabi, kai ya Rasulullah, ba mu taɓa ɗaukar gawa ba da rashin nauyi kamar gawar Sa'ad bin Mu'az. Annabi ya ce haba, dan me? Ai dole ne ba ta yin nauyi saboda hatta mala'iku sun ɗauko su ma. Mala'iku ma su ɗauke da shi su ma. To mutumin kirki wallahi haka ne. Ka zan mutumin kirki, ki zan mutum ne kirki ki gani. Wajen karɓar rayuwa ki gani ki sha mamaki. Wajen karɓar rayuwa ki sha mamaki.
Wannan wallahi ya tabayyana da waliyan Allah, sahaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kadiba Abdullahi dan Abbas, gawar shi ayi magawa ta wanka an aje cikin karaga, sai sun gaji ana karanta ayoyi, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sauti mai tsananin daɗi, ba san daga ina yake fitowa ba. Duka wannan karamatul awliya yake. Allah waliyan Allah abin na bayyana gare su. Shi abin da ake so mu zanna kirki, mu yi addini domin Allah, ba dan a gani a ce mun iya ba, ba don wata manufa ba. Duk abin da za mu yi zan Allah kawai a gaba gare mu. To wallahi kaga yanda Allah zai maka gata, kaga yanda abubuwa za su tabbayyanu a tattare da kai na alkhairi. To shine Allah ya ce fasabiqati sabaqan, ina rantsuwa da mala'iku masu tsere-tsere, masu rige-rige wurin kan rayukanmu ne cikin aljanna. Allah sa har da rayukanmu. Allah ya ce fal mudabbirati amran, ina rantsuwa da mala'iku masu tsatsara al'amuranmu ne masu imani. Wallahi da kun ga dukkanin al'amura na ta bayyana duniyan nan, akwai tsarin mala'iku. Duk abubuwan da kuka suna gudana, haka Allah ke turuwan mala'iku suna tsatsara al'amuran mummune masu imani. Shi yasa kai da kaga wani al'amari na ka san dai wallahi shirya shi na an kai. Kai da kanka ka san da ganin wani abu an aza kana bisa ai hayya. Ga inda kake son kai sai a kabo ka. To haka mummune su ake musu ko da yaushe. Kullum tsara musu ne ake yi. Allahu akbar. To jawabul qasam sai Allah ya ce
يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة.
To wannan shine haka zaka kaddara jawabul qasam kenan. Bayan Allah ya yi wannan rantsoyi guda biyar, sai Allah ya ce yawma tarjufur rajifa. Ranar da za a yin busa tare da girgiji. Wallahi kun ga duniyan nan da muke zaune haka lahiya lau. Wallahi idan an kai wannan busa, wanda suke raye za su ga abin mamaki. Dan ba mu fatan mu kai wannan lokaci. Wannan lokaci duk wani mumuni mai imani babu shi. La taqumu sa'a illa ala ashararin nas. Alƙiyama ba za ta tsayo ba sai akan ashararan mutane wanda ba su ba Allah, ɗan taban jama. Wallahi da su alƙiyama za ta tashi. To shine ranar za a yi wannan busa tare da girgiji, kana ganin gidaddaji, kana ganin soraye, kana ganin dorwatsu. Rajifa wallahi jijjiga su ake duk su kasu shi. Abdullah da Abbas ce wannan busa ce ta farko. Idan an kai ta tataba'uha radifa, me biye mata sai ta biye mata. Kun ga shi yasa an ka siffanta ta da radifa. Mun san radifa wanda an ka goyo, kamar radif wanda an ka goyo. Abdullah da Abbas ya ce kuntu radifun nabi sallallahu alaihi wasallam, ko na kasance ina baya ga annabi kenan, kamar ya goyo ni, muna bisa abin hawa ina baya gare. To in ka goyo mutum shine radif. To radifa wadda an ka goyo, shi yasa an siffanta busa ta biyu da radifa, kamar ga ta gaba ga ta baya kenan. Busa ta farko ita ce wadda ta yi goyon, ta biyu ita ce wadda an ka goyar. Shine Allah ce an kai wannan busa wadda komai zai jijjiga. Ita ce Allah ya ce wa fasu'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Kowa da komai zai mutu sai wanda Allah ya so. Kakin su ma a karɓi rayukansu, ya zan babu kowa raye, kowa ya mutu in banda zatin Allah. To thumma nufiha fihi ukhra fa idahum qiyamun, shine tataba'u haradifa. Me bai mata za ta biye mata. Busa ta biyu wadda kowa zai tashi.
Falam nughadir minhum ahadan, ba wani ɗaya wanda zan bari cikin ƙasa, kowa. Wa uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum allan naj'ala lakum. Haka sun kai zato ka harre ba za a saya musu lokacin tashi ba. To Allah ya ce wannan idan an ka tashin nan, qulubu yawma izin, wasu zuciyoyi wannan ini wajifa. Allah ya ce wallahi suna cike da tsoro, domin wajiba kamar shine khaifa, suna cike da firgici, suna cike da tsoro, sun hir da ka kalle su kasu suna cikin tashin hankali. Allah ya ce absaruha, gannansu da kaga kalle su, khashi'a, suna cikin kaskancin rayuwa. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu. Ai wallahi ko nan duniya da ka kalli wani yana cikin wani yanayi kana ganewa, ko ba haka ba? Da ka kallai ka sai yana cikin wani yanayi na kaskanci. Allah ka kare mu da kaskancin duniya da na lahira. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu daga tallan labiya, Allah ka kare mu daga tallan labiya. Allah ka karɓi rayukan mu muna amintattu gare ka ya Allah. Allah ka karɓi rayukan mu muna amintattu da mutanen kirki. Allah ka tsare mu daga tallan labiya ya Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Wallahi kaskanci ko na duniya musiba ne yan uwa. Wallahi ku ta roƙon Allah, ku ta roƙon Allah ya kare ku. Rayuwa ba ta da aminci wallahi. Wallahi duk wanda ya amince ma rayuwa ta ko yana cikin gawa farko. Dan ka ganka yanzu akan daidai, ka ce a kai kana da garanti sai ka mutu cikin daidai, wallahi ƙarya kake yi. Dan babu wanda ya faɗa maka. Ya waɗanda sun kai kowa tsarkin zuciya, sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi ya tarar da su ya ce ku ta roƙon Allah ya jaddada imani cikin zuciyoyinku. Annabi ya ce ku sani imani yana tsuhuwa yanda tufafi suke tsuhuwa. Da Allah in ka sai tufafi yanzu suna sabi, haka za su dawwama? Ba su dawwama haka, tsuhuwa suke yi, ko ba haka ba? To haka imani yake tsuhuwa. In ka ganka da imani ko in baka roƙon Allah kaki wani lokaci kayi rauni. Shi yasa Annabi ya ce ku ta roƙon Allah ya jaddada imani cikin zuciyoyinku. Allahumma jaddidil imani fi qulubina, Allahumma jaddidil imani fi qulubina, Allahumma jaddidil imani fi qulubina. Allah ku tashi tsaye ku ta addu'a. Allah ya kare mu. Allah ya ce qulubu yawma idhin wajifatun absaruha khashi'a, ganin su ya kaskanta. Nan duniya idan ana musu wa'azi, ana ce musu in kun mutu akwai tashi, akwai tsayuwa gaban Allah, akwai hisabi, akwai hawan sirati, akwai huta da aljanna. Idan ana musu wannan izgili suke yi. Allah ya ce ya ƙuluna, sai ka ji suna haɗin a inna yanzu mu lamarduduna, za a mayar da mu, za a mayar da mu bayan mu mutu, za a mayar da mu fil hafira, cikin sabo halitta. Ma'ana wai za a sake tayar da mu sabo halitta. Wai mamaki suke yi yanzu mu sun ce ai za ku na izaman, yanzu ko da bayan mun mutu nan mun zan kasusuwa nakhira, mun rarrage, mun zan mun bi ƙasa, mun zam duka ƙasa da mu da ƙasa duk ɗai, kuma a sake tayar da mu sabon halitta. Kaga mamaki suke yi, ko ba haka ba? Waya za a tayar da su bayan sun zan ƙasusuwa sun rarrage? Qalu, sai sun ce tilka, waccan ko izan, har idan za a yi ta komo da ake nuhi, kai karratun khasira, komowa ce wadda ayi hasararta. To nan malumman mu annabi sun ka ba su tilka izan karratun khasira, har idan ko za a yi waccan komowa, komowa ce wadda ayi hasara cikin ta. Ma'ana ta farko maluma sun ce wai tsanan nisantar da ita ne da sun kai, sun nisantar da ita, suna ganin har abada ba za a yi ta ba, babu ta, babu ta. Listib'ad kenan, sun nisantar da abin ba zai kasance ba. Ma'ana ta biyu, qalu sun ka ce tilka waccan ko izan, ha idan akwai ta karrata wannan komowa, khasira, kai ayi hasara ku, saboda su da kan sun san me sun aikata taɓargaza. Har idan ko akwai alƙiyama za su sha da daɗi kenan? Ba za su sha da daɗi ba kenan, su da kan suna masu tabbatar da haka.
To kuma kowace ma'ana ce wadda maluma sun tabbatar da ita, kuma haka sai yaƙin aya zai basuwa. Yalla mun fahimta. To sai Allah ya ce ba su sani ba ne.
فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة.
Allah ya ce ba su sani ba ne, su ne ke nisantar da alƙiyama, suna ganin nesa ne, innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban. Allah ya ce ai ba su sani ba. Fa inna ma hiya, abin sani ita wannan tayarwa kai, Allah ya ce zajaratun wahidatun, wallahi tsawa ce guda za a yi, busa ce guda. Da Allah ya kuɗi ba duniyar da muke, da Allah in mutum ya yi kwana, mun san dai kwana, da Allah ka zaka ce mai kai kuwa guda shi na tashi, in kwana ya yi ƙarhi kina tashi. To kai sai duk taron masallacin da su yi kwana sai kai musu kuwa ka ku tashi, da Allah suna jin ka. To da Allah ka auna busar da za a yi, mutuwa ce fa ba wanga irin kwana ba, wanda shi kwana kanan mutuwa ne, ko ba haka ba, bai kai da mutuwa tashi hankali ba. To diba mutuwar da an kai, da Allah kuma ka diba duk mutanen duniya na farko da na ƙarshe. Ka san dai ko mu da a cikin masallacin gare muna da yawa, ko ba haka ba? To ba mu ba kawai, ba ƴan Tawa ba kawai, ba ƴan Niger ba kawai, ba ƴan Afirka kawai, ba ƴan duniya gaba ɗaya. Kuma ga duniyar aljannu, ga duniyar ƙwari, ga duniyar dabbobi, ga halittun ruwa, duk Allah ce fa inna ma hiya zajaratu wahida. Duka wallahi tsawa guda ce za a yi. Ana yin ta fa izahum bisahira, sai ga su bisa huskar ƙasa. Da yan ce as-sahira shine alwajhul ard. Duk inda ka ga dai ƙasa take sahira ne. Ana yawan busa duk bayu duka. Kar ka ɗauka mutane kawai ake nufi. Allah ce falam nughadir minhum, ba wani abu da za a bari, ba wani abu da za a bari, dukkanin halitta ga ta na sama. La hawla wala quwwata illa billah. To kun ga su ƙaryatawa suke yi, suna shakka dangane da alƙiyama, suna gane ba iska akwai ta, kai babu alƙiyama, suna kore ta, ko ba haka ba? Yanzu dan Allah ya kwantar ma shugaba halitta hankalinsa, ya karantar da shi duk kangare wasu akwai na gaba gare su. Duk yanda kaga suna kangare wannan, akwai wanda sun kahi su kangarewa. Saboda shugaba halitta ya samu damuwa. Ayar wannan ne sai Allah ya ce fala allaka bakhi'un nafsaka ala alla yu'minu bi hadha alhadith. Damuwa kake ya shugaban halitta, kana ta wahalar da rayuwarka. Wani wuri ce illam yu'minu bi hadha alhadisi asafa, idan ba su imani da wannan zancen da kake musu ba, asafa, kana ta damuwa. Kaga shugaban halitta yana samun damuwa. To sai Allah zai karantar da shi ga na gabanin su mutanen Fir'auna ma da su yanda sun kai. Domin annabi san da a ashe ɗabi'a kahirci ɗabi'a guda ce. Duk yanda an kai mai ashe haka an kai na gabanin sa. Duk yanda suke yi na gabanin su ma haka suke izgili. Shi yasa sai Allah ya ce
هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لعبرة لمن يخشى.
To wannan izgili da suke suna ƙaryatawa, suna ganin alkiyama ba gaske ba ce. To sai Allah ya komo yana tunatar da shugaban halitta ga abin da ya faru ga Annabi Musa da an ka tura shi zuwa ga Fir'aunu. Ga irin yadda Fir'aunu ya kangare, kangarar da ta ita waɗanga mutanen ka. Kaga sai ya samu sayan zuciya kenan. Yalla mun fahimta. To shine Allah ya ce hal ataka hadithu Musa, ya shugaban halitta, shin labarin Annabi Musa ya zo maka? Abin da ya faru, abin da ya gudana tsakaninsa da at-tagiya shine Fir'aunu. Allah ya ce iznadahu rabbuhu, sa'ilin da ubangijin shi ya kiraye shi, ya kiraye wa? Ya kiraye Annabi Musa. Allah ya kiraye shi bil wadi, wajen wani rafi. Abdullahi da Abbas ya ce shi wannan rafi shine wanda yake ƙasan dutsen Tur. Duci wanda Allah ya magana da Annabi Musa, wanda mun ga cikin suratul Tur ko da sauran cikin suratul Araf da Baqara da sauransu. To wannan duci na Tur ƙasa gare shi ne wannan wadi yake, wannan rafi muqaddas mai tsarki. Tuwan tuwa da Allah ya ce ma'ana ismul makana na wurin na shi na da suna tuwa. Da Allah ya kiraye shi, mun ga duk abin da ya gudana cikin suratul Taha ma. Allah ya ce mai izhab, ya kai Musa ka tafi ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, innahu tagan. Fir'auna ya ƙetar iyaka, ya yi tsagawa saboda daɗin mulki, ya ɗauka shi Allah ne. Saboda daɗin mulki yana karyawa babu gaba, saboda daɗin mulki yana aika aika duk abin da yake so haka yake aikatawa. Shine innahu tsaga. Amma dukkan gara ta yi, duk bijirewa shi, duk kahirci ne, Allah bai ce a zo mai da tsanani ba, a zo a kai shi hota. Allah ya ce faƙul, in ka zo ka ce da shi hallaka, shin fir'auna kana da buƙata? Ka ji fa, hallaka, wai fir'auna kana da buƙata ila an tazakka, zuwa ga samun tsarkaka? Kana da buƙata a azaka aka hayar samun tsarkaka? Kana da wannan buƙata? Kamar can da ya ce faqula lahu qawlan, kaga dai wannan qawlan da yayin nan, wai hallaka ila an tazakka, kana da buƙatar tsarkaka fir'aunu? Wa ahdiyaka, in shiryar da kai ila rabbika, zuwa ga ubangijin ga na gaskiya wanda ya halice ka, fatakhasha, ka ji tsoro ne, ka sai girma ne da tsoro ne cikin zuciyarka. Fir'aunu kana da buƙata? Kun ga da lalama Annabi Musa zo mishi magana mai laushi, tare da cewa duk duniya ya kowa kahirci, ya kowa kangara, amma Allah ya ce Annabi Musa ya zo mai da wannan usulubi. Maimakon ya bi, an zo ma da wannan lalama, sai Fir'auna bijire, ya nuna Annabi Musa ƙarya yake yi, ina hujja mai nuna shi manzo ne na Allah? Allah ce fa'arahu al-ayatul kubra, sai Annabi Musa nuna mai mayya mayya ayoyi. Mayya mayya ayoyin shine ya jefa sanda ta zama maciji, ya sanya hannu cikin hammata ya hito yana kyalkyali. Duka wannan daga cikin mayya mayya ayoyi ne. Maimakon Fir'aunu shi imani, ya san da wannan ba sihiri ba ne, lalle wannan saƙo ne daga Allah. Allah ya ce Fir'aunu mi yayi? Allah ya ce fakazzaba, sai Fir'aunu ya ƙaryata. Ya ƙaryata wa? Ya ƙaryata Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna, ko ba haka ba? Wa asa, ya saba ma umarnin ubangijin shi. Da'ad da an ce shi ma Ubangiji, wa asa, sai ya saba. Kenan ba Musa saba ma ba. Shi Musa mi ya mishi? Ƙaryata shi yi. Da ya ƙaryata Annabi Musa, wa ya saba ma? Ya saba ma Allah. To ashe wannan hujja ce, duk mai maka nasiha yana nuna maka ga hayyar daidai, yana faɗa maka gaskiya, sai ka ƙaryata shi, to shikenan babu komi akan shi. Ba shi na kai ma ba, dan da ƙaryata shi da kai sabon Allah ne kai. Saboda an ce ma ga yanda Allah ne ce ka bijire, naki duk yanda za ka yi to gaskiya da shi ne kake, ba da shi kake ba. To shi yasa kaga Fir'aun ƙaryata Annabi Musa yi, sai Allah ya ce wa asa, sai sabi Allah.
Yalla mun fahimta fikin da adda wannan aya. To Allah ya kare mu da ƙaryatawa. Allah ya ce bayan wannan thumma adbara, sai ya juya. Ba irin juya wannan talalama ba, juya wannan mai jiji da kai. Yas'a, yana gaugawa, irin tahiya ta rayuwa ta ɓaci, yana gaugawa yana izgili. Juyawa da yana gaugawa kulla makirci da yake so shi. Zai ta ne ya kullo makirci, ya kullo kaidi ga Annabi Musa da Haruna. Shi yasa Allah ce fa hashara, sai ya tara taro, an kai gangami, an ka tara taro, fanada, ya tashi ya shela, ya daga murya yana duskur, lalan duskur. Fir'aun na duskur ga al'umma. Faƙala ya ce musu ana ni da kuke gani, shi Fir'auna ha, ya ce rabbukum al'a'la, ya ce ni ne Ubangiji kuma maɗaukaki. Eh, maɗaukaki. Kenan ya yarda akwai Ubangiji, amma dai maɗaukaki dai. La hawla wala quwwata illa billah. To yana faɗi wannan, Allah ya ce fa akhazahu Allah, sai Allah ya kama shi. Nakalan, kamu wanda yake da narkon azaba, kamu wanda yake mai tsanani. Shi yasa Allah ce nakalal akhirah, kamu na narkon azaba ta ƙarshe, wal ula da ta farko. To nan me ake ne? Maluma sai zantuka kusan guda biyu. Wasu ce nakalal akhirati wal ula, kamu na duniya da lahira. Saboda tun nan duniya an kama shi kuma har yau yana kame, kuma ga azaba ta lahira. Amma Abdullahi da Abbas ya ce nakalal akhirati wal ula, can baya ya taɓa irin wannan magana, ya tarsa mayyan mayyan mutane cikin suratu abin nan Qasas, ya ce ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin gairi fa auqid li ya Hamanu ala tini faj'al li Sarhan la'alli attali ila ilahi Musa wa inni la azunnuhu kaziba. Wai ayi mai gini farko da ya ce ya ku mutane ku saurara, ku saurara, kama ana so a ce ku yi shiru, ku yi shiru, ai shiru ana sauraron ka. To an gana an kai shiru ana saurare ne, ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, ban san kuna da wani Allah bancin dari ba, ban san. Kaga can ya kore. To yanzu ya san da akwai Allah, sai ce in ma akwai shi, ana rabbukum al'ala, ni da ne Ubangiji kuma dokaki. To Abdullahi da Abbas ce tsakanin waccan magana da ya da wannan shekara 40 a akwai tsakaninsu, tazarar shekara 40. Kai, Annabi Musa ya yi gwagwarmaya. Shi yasa lokacin da Annabi Musa ɗaga hannu ya ce rabbi qad atayta fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya, rabbana liyudillu an sabilik, rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Hattan da Allah ya ce qad ujibat da'watukum, ko ba gaba, fastaqima wala tattabi'ani. To Allah ya ce ya karɓa musu, ya musu alƙawari ya karɓa musu, amma an ce Fir'auna sai da ya shekara 40 Allah ya kama shi. Kuma Allah ya ce qad ujibat da'watukuma, Musa na karɓa muku addu'a ku, na karɓa muku, ba sai da an kai shekara 40. Amma kai yanzu gwamnati ya sha ma kai Allah arme nika so ba a komo da aikin dashi kaga shiru ce kai ƙara hankuri. Duk abin da ka roƙa ga Allah matsayinka na mummuni mai imani, annabi ya ce cikin uku ne: ko Allah ya gaggauta baka, ko a jinkirta maka, ko ya zan wata musiba za ta faɗo maka sanadiyyar wannan addu'a sai Allah ya kare ka daga wannan musiba. Da Allah za ta yi banza. To amma gaugawan mu wai yanzu kake addu'a, yanzu kake so a biya mu buƙata. Kaga tazar shekara 40. To shine nakalal akhirati wal ula. Shekara 40 tazara Allah ya kama shi. Kai, ko mu da an ka karantar suwa tarihin Fir'aunu mun san Fir'aunu lalle ya kai. Allah ya shaida mai duniyar nan, ko ba haka ba? Irin Fir'aunu a kama shi a karya shi in ba Allah ba wa'iya.
Shi yasa Allah ya ce inna fi zalika la'ibra. Wallahi cikin kama Fir'auna akwai abin lura. Wallahi akwai abin lura. Kai ko nan dai wani wanda ya gawusta a ce wani ɗan ta'adda ya gawusta. Ya ce ai an tabge shi an kama shi, mutane sun ta mamaki. Kai, kamar wani. Ko ba haka ba? To balle a ce ai ma gwamnati kudeta. Kai wani gwamnatin nan kudeta. Kaga mamaki za ta yi, ko ba haka ba? To mulki ne ya kai na Fir'aunu. To amma ka dai Fir'aunu yanda yi. Sakon ɗaya da Allah ta shi kama shi. Bai kai labari ba. To wallahi shi yasa duk in kaga ɗan adam yana abin da ya ga dama yana yi ko, jinkiri ne da Allah yake yi ma dukkanin mutane. Saboda ga Allah shi ga al'ada ta Allah ko da sunna ta Allah, duk kahircin mutum lokacin nan da Allah ya ɗiba mai sai yayi. Duk imaninka lokacin nan da ya shi kenan. Yalla mun fahimta. Shi yasa sai ga kuna addu'a ko da yaushe, Allah ka kare ‘yan ta'adda, Allah ka kama azzalumai, Allah ka ɗauka wannan addinin naka, Allah ka wulaƙantar da ƙasƙantattu, Allah ka ɗauke mana wannan jarabawa, Allah ka kawo mana agaji, Allah ka kawo mana ɗoki. Da yawa sai su ta ganin kamar Allah bai karɓa ba. Gaugawa ta gare mu, gaugawa ce. Ka sa ga zuciyarka duk abin da ka roƙi Allah, Allah ya karɓa maka. Annabi ya ce Allah yana jin kuma ya bawa mummuni mai imani ya ɗaga hannuwa har ya sauke su, Allah bai karɓa mishi ba. Matsalar mu gaugawa, mu riƙa hankuri. Komi shi da lokaci. Na cewa da addu'a ka bai sa Allah ya gaggauta abin da bai niyya ba, saboda shi Allah ba a tilasta shi. Yalla mun fahimta, ba a tilasta Allah sai lokaci yayi. In lokaci yayi sai kaga an huce wurin, abin ya zan tarihi, ko ba haka ba? Ko yanzu in kana cikin gida kana ji wata shage yiwuwa kana ta hankuri da sai an ƙara to, ko ba haka? Sai an ƙara ka ci abinci ka sha roba shikenan, kaman ba kai na mai mulkake ba. To haka na dama tsari, hakan na rayuwa take, komai da lokaci ne gare shi. To Allah ce lalle kamu wannan da Allah ya ma Fir'aunu, kai akwai abin lura liman ya khasha, amma da mai jin tsoron Allah. Wallahi mai jin tsoron Allah ya san lalle Allah ala kulli shay'in qadirun, akan komai yana da iko. To kun ga wannan tasliyatun ne li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, an rarrashi zuciya annabi, ko ba haka ba? To kuma sai Allah zai dora mana haifan da ake akai na ƙaryata waɗancan mushrikan Makka. Sai Allah ya ce:
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟ رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم.
To bayan Allah subhanahu wata'ala ya karantar da mu wannan gajeriyar kissa ta Annabi Musa alaihi salam da Fir'auna a tsagiya, sai kuma Allah ya ɗora akan mushrikan Makka masu mamaki, waya idan sun ka mutu sun ka zan ƙasa ya za ta da su, sai suna ganin abin yana da tsanani. To ga Allah abin zai zama da tsanani? To shi yasa sai Allah na tunatar da su, kai da Adam ka dibi halittarka nan da muke, kowa san halitta ta, ko ba haka ba? Saboda in ka dibi kanka kana gano bakin jimillarka. Yanzu ko ne ya tsaye kusa gare ka sai ya hika girma, in gimshiki a kusa gare ka sai ya hika girma, to balle dutse, to balle ka kalli sama. To shine Allah ya ce a antum ashaddu khalqan, ku masu gani in kun mutu ya za a tada ku, shin ku ne kun kahi tsananin wuya halitta, amis sama'u, ko sama? Da Allah wannan amsa tana da wai basuwa da hili take, ko ba gaba? Shi yasa saboda amsa kowa ya santa, Allah bai ce sama ta ba, saboda ai wannan ba wannan ya zama wani abin da kuma. To sai Allah ci gaba ya ce to banaha, mun gina ta. Saboda shi Allah sai kun ba da amsa. Bai ce a'a sama ta haihuwa ba. Da ya karantar da ku tambaye ku ne an kai, sai Allah ya huce wurin, ya san da ya kowa zai ba da amsa. To sai Allah ya ce banaha, mun gina ta. To ya wanda gina sama ko samai da ƙasai, halitta ku sabo halitta ku yayi waya? Ai in abin zai wuya, farkon halitta ku shi wuya. Tun gabanin ayyuku shi wuya, ba wai bayan an tashi. Ai yanzu kamar ku yi kwana na kun tashi. Ai kamar ai kwana ne an tashi, ko ba haka ba? To in abin yana wuya ga Allah, tun farkon halitta ku abin shi wuya. Allah ya ce rafa'a samkaha, mun ka ɗaukaka sam'aha, rufin ta. Allahu akbar. Shi yasa dole sai ka ta saka ka kalle ta. Allah ya ce ruhin sama mun ɗaukaka shi, fasawaha, kuma mun ka daidaita ta. Allahu akbar. Mun gane daidaitawa. Allah ku diba ko masallacin gare wanga hawa na ɗai da wance ne duk ba daidai na ba, duk daidai na, ko ba haka ba? In ma haka an taya su har bakwai, duka dai tsarin su daidai ne. To haka ne sammai suke, haka Allah daidaita su, haka Allah daidaita su. Annabi ya ce da sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu tahiya ta shekara 500 ne. Haka ta biyu zuwa ta uku ta shekara 500, har sama ta bakwai. To haka kuma Allah ya daidaita su. Allah ya ce wa aghtasha lailaha, sai mun ka ma'ana aghtasha ma'ana azlama lailaha. Sai Allah da ya halatta sama sai ya tsara ita sama da kuke gani tana da haji, tana da duhu. To shine Allah ya ce fa aghtasha lailaha wa aghtasha lailaha, sai Allah ya sayya dare ya zama mai duhu na sama. Shine aghtasha lailaha, ma'ana azlama lailaha kenan. Sai an ka sanya dare ya zama mai duhu, wa akhraja duhaha, sai an ka bayyana da kuma hajanta, an ka firkar da shi ya bayyana. Yalla mun fahimta kenan sama ababi ta kumsa, tana da dare, tana da mi, tana da ini. Shi daren kaga an lulluɓe shi ne ba a gani, amma ini fa iya bayyano, kaga akhraja duhaha bayyana yake yi. Amma dare fa a ga tsasha lailaha, sai an lulluɓe shi ake yi, sai an ka sanya shi ya zama mai duhu. Haka Abdullahi dan Abbas ya ce kenan da Allah ya halicci sama sai ya sanya mata duhu, ya sanya mata haji. Shi yasa masana dangane da ilimin sararin sama sun ce akwai inda in ka tayi can duhu ne kawai, duhu ne ba haji, duhu ne, duhu ne kawai. To duhun nan kuma shine yake bayyanuwa, in ya bayyana, in yi lokaci ne ya jaye, sai kuma haske ya bayyana. Allahu akbar. Allah ya ce wal arda, ƙasa, ba'da zalika, wasu ce ma'a zalika, tare da wannan Allah ya ce dahaha, mun shahida ta. Kadiba iya tahiyarka, in ka kai da dan mazari tahiya, babu inda za ka kai inda babu ƙasa. Ko masu yawon buɗe ido ko yan jirgi yawo, babu inda za ka sun zo inda babu ƙasa. Duk yawon su ko ina sai sun ga ƙasa, ga tana Allah ya shahida ta. Kaga dahaha, Allah ya shahida ta. To hikimar da a cikin ƙasa ko alkhairin da a cikin ƙasa, Allah ya ce akhraja minha, sai mun kai kasuwa cikin ta ma'aha, ruwanta, wa mar'aha, da makiyayarta. Da Allah ku diba alqur'ani, kalmomi kaɗan sai a haɗa jumulolin da za a yi littafai, littafai na za a yi da yawa. Da Allah zai da Allah ya ce akhraja minha ma'aha wa mar'aha, kalmomi da yawa ne. To da Allah amma ka diba abin da sun kumsa. Sai mun kai kasuwa cikin ƙasa da ruwanta da makiyayarta. Kaga an ce ruwanta, da ruwa ne duk muke rayuwa ho. Da ruwa ne duk muke rayuwa. Ba dan da ruwan ba duk babu mu. Ashe an ka fara batun ruwa har mu an ta sayyawa. Sai an ta sayya tuhahin mu. Yana mun fahimta. Saboda sanadiyar ruwan nan ne abdiga take fitowa a yi kaɗa ko a yi tufafi da sarwarsu. Har dabbobi suna ciki. Saboda sanadiyar ruwan nan in sun ka ci sun ka ƙoshi su yi gashi, su yi mai, har a samu hatun da ake tufafi, har ku ci naman su, duk sanadiyar wannan ruwa ne. Bayan wannan mar'aha, tsiro daban-daban, abinci duk wanda ake ci sanadiyar wannan ne. Ashe ma a hawa mar'aha, a inda za a yi tafsilin abin yana da yawa, ko ba haka ba?
Amma sai Allah ya dunkule cikin kalmomi takaitattu. To nan da Allah ya ce wal arda ba'da zalika dahaha, bayanin ta ya gabata na cewa Allah ya riga ya halitta ƙasa sannan ya halitta sama, kamar da ya gabata cikin suratul sajada. Allah ya ce wal jibala, duwar watsu ma arsaha, Allah ya ce mun kafar da su da ƙasa, mun tabbatar da su, ga sunan sun ɗaure wannan ƙasa. Allahu akbar. Anas dan Malik, Allah ya ƙara mai yarda, ya ce lokacin da Allah ya halicci ƙasa, sai ƙasa ta tamoci, sai Allah ya halicci duwar watsu ya kafa wannan ƙasa, sai ta tsaya dam. Sai mala'iku sun kai mamakin ƙarhin dutse, sun ce mai Allah, cikin halitta ka akwai abin da ke da dutse ƙarhi ko? Allah ya ce akwai, akwai ƙarhe, ƙarhe ya yi dutse. Sun ce ma Allah, to bayan ƙarhe akwai abin da kai da ƙarhe ƙarhi ko? Allah ya ce ƙwarai, akwai huta, huta ta yi ƙarhe. Sun ce to ya Ubangiji, akwai abin da kai da halitta huta ko ƙarhi? Allah ya ce ƙwarai, akwai ruwa, ruwa sun yi huta. Sun ce to Allah, bancin ruwa akwai abin da kai da ruwa ƙarhi? Ya ce ƙwarai, ruhi, rayuwa, rai, rai ya yi ruwa ƙarhi. Sun ce to ya Allah, akwai abin da to ya kai da ruhi ƙarhi? Allah ya ce ɗan adam, ɗan adam. Wa kana al-insanu aksar shay'in jadala. Allah ya ce saboda ƙarhi ne ɗan adam ya shi kyauta da dama, hagu ba ta gani ba. Ƙarhi, dama ta ba su, hagu ba ta gani ba. La ilaha illallah. Kaga wal jibala arsaha. Allah ya ce mata'an lakum, duka wannan daɗin ku ne, duka wannan abu da Allah ya bayani daɗin mu ne, wal an'amikum, da dabbobin ku, kuke amfanuwa da wannan. Amma ha
فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى.
Allah ya ce fa idza ja'at at-tammatul kubra, yayin da ta zo mai ɗumautarwa wadda take babba, yayin da ta zo, Abdullahi da Abbas ya ce an siffanta alƙiyama da cewa at-tammatu saboda kowa za ta ɗumautar da shi. Shi yasa Allah kuma ba ta siffa al-kubra, mai girma, saboda babu kamar ta. Allah ya ce kai, yau mai tazakkaru insanu, rana ce wadda Adam zai yi tuntuni na masa abin da ya aikata, duk zai tuna abin da ya aikata, in alkhairi in sharri. Allah ya ce wa burridatil jahim, za a bayyano da wutar jahimu, liman yara, dukkan wani mai gani. Domin Allah ya ce wa ji a yau mai izin bi jahannam. Allah ya ce ha fa amma man
فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Allah ya ce fa amma man baga, amma wanda ya dagawa, ya nuna jiji da kai, ya ƙi bauta Allah, yana aikata abin da yake so, wa athara alhayatar duniya, ya zaɓi rayuwar duniya, ya ga ta dorewa, ita ce ya zaɓa he da lahira. Allah ya ce yana mutuwa, fa innal jahima hiya al-ma'awa, wutar jahima ita amma ko masa. Allah ya kare mu. Amma wanda ba shi ba fa.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Allah ya ce wa amma man khafa maqam rabbih, amma wanda ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa, ya tuna da wannan rana wanda zai tsayuwa gaban Ubangiji, gashi da ga Ubangiji ne, kamar da Abdullah da Abbas ya ce wa nahan nafsa anil hawa, ya hana mare abin da take so, saboda innan nafsa la'amaratun biso, duk abin da rayuwa ta take reda mai, take mai waswasi ya aikata na lalata, ya hana marai abin da take so, shi ko yana mutuwa, fa innal jannata hiya al-ma'wa, aljanna ita amma ko mashi. Allah sa muna ciki. Sai Allah ya ce
يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيم أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Allah ya ce yas'alunaka, suna ta tambaye ka su wannan mushrikan Makka da ire-iren su, anis sa'ati, dangane da alkiyama, wai ayyana mursa, yaushe ne za ta tsayu? Suna ta tambaye annabi sun nace. Allah ya ce fi ma anta min zikira, cikin abin da baka da labari akai. Tambaye kana suke, baka da labari akai. Allah ya ce ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka ne, muntahaha, kai makular sanin ta ga Ubangijinka ne. Ba wanda ya san yaushe ne za ta tsawo in ban da Allah. Allah ya ce inna ma, abin sani, anta, kai annabi, munziru, mai girgadi ne kawai, mai ya khashaha, dukkanin mai jin tsoronta. Kai aikin ka kenan. Allah ya ce amma su masu izgilin nan, ka annahum yawma yarawna hako, ka ce su rada za su ga alƙiyaman nan ta tsayu, abin da za su ɗauka gaba ɗayan su duniya ba su zamna cikin ta ba illa ashiyatan, wai sai hantsi, afuwan, sai mareci, au duhaha, ko hantsi. Abla da ba sai ce an ce ashiya kamar da zuwa azhar har zuwa faɗuwar rana, da azhar zuwa faɗuwar rana shi ake kira ashiya. Amma duhaha, da inda rana ta hito har zuwa lokacin duha, da shine abin nan duhaha. To duk gadiba shekarun ɗan adam ya duniya, amma sai ya ɗauka duka bai yi ini guda ba, saboda ashiya da duha duk cikin ini ne suke. Kenan kowa zai ɗauka kusa rabin ini ne yayi, tare da cewa kuma ga shekarun da an kai. Ai Allah ka kare mu, Allah ka sai ka ba mu yaƙini dangane da wannan ini na alkiyama. Mun kai ƙarshen wannan sura, abin da muka karanta daidai cikin ta Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Kuma a gurguje, kar ku manta cikin lokacin da muke, ga lokaci nan mai albarka ya huskanto mu. Yanda kun ga lokaci mai albarka ya gabata na wata mai albarka, wata na Ramadana, to kuma ga wasu lokuta Allah ya sake maimaita mana su, wanda wannan rahama ce ta Allah. Da yawa daga cikin bayan Allah suna son Allah ya kai lokutan su, wannan Allah bai kai rayukansu ba. Wannan inuka da za mu shiga yau, kun ga wata yana 30, duk mai niyya aski ko ɗebe aka yi bakin daren gane da alfijir ya keto, mun shiga gobe, mun shiga cikin su. Amma da mai niyyar layya, duk wanda adda abin layya, to ya kame daga aske gashi, ya kame daga ɗebe aka yi, in namiji ne in mace, duk wanda ya mallaki abin layya to sai ya kame, saboda wata rahama ce ta Allah. Kun ga mun muna nan garuruwan mu, wanda a can aikin haji, sai Allah yana son mu yi musharaka da su, irin ayyukan su ma mu siffanta da wannan ayyuka, yanda su ma sun ka riƙe, mu ma mun riƙe. Kaga ku yi aski, kuma ba mu yi ba, ba mi za ku gwada mana ko haka ba? Dan falalata mu ma mun riƙe. To duka wannan rahama ce ta Allah, dan mu garwaye da irin aikin su. Kun gani? Kuma ana so ayyuka na alkhairi. In kana son ka ta azumi tun daga gobe an maritan sallah, in banda ranar sallah kawai, duka suna ta tabbatar akwai falala. Dukkan wani dangi na alkhairi, duk abin da ka sa ana kira albir, duk wani dangi na alkhairi, wallahi kai iya kwari ka linkayya, ka aikata aikatawa, ka ta aikatawa. Annabi ya ce duk inukan duniya gaba ɗaya babu inukan da Allah ya son ayyuka na alkhairi cikin su kamar wannan inuka 10 na aikin hajji. Su ne farkon suratul fajr Allah ya rantsuwa da su. Duk inukan duniya gaba ɗaya, annabi ya ce babu inukan da Allah ya son ayyuka na alkhairi cikin su kamar wannan inuka. Babu inukan da sun kai gare su falala. Su ne ini na 10, ini 10 na wata na Zulhijja. Tun a ce gobe wata ya fita, har a ce yau ana babbar sallah. To wannan su ne inuka 10. Duk wani dangi na alkhairi a ta aikatawa. Saboda me wannan inuka Allah ya zaɓe su ya son su fiye da dukkanin inuka? Saboda cikinsu ne ake tsayo Arfa. Ku lura da kyau, saboda akwai wanda ke ƙiyayya da sunna annabi, sai suna raba muku hankula, su ce to ai ga annabi ce ya ce ya yi bayanin falalar 10 na ƙarshe na wata na Ramadan, kuma ga wani hadisi ya ce falalar 10 na farko wannan wata. Sai ka karantar da shi, ai annabi ya bambanta mana. Waɗancan dararraki ake bayani. Da Allah, qiyamul layl da dare ne ake ko da rana? Kaga su qiyamul layl tahajjudi ne, raya dararraki ne ake so a yi cikin wata na Ramadan, 10 na ƙarshe, abin nan 10 na ƙarshe. Dararraki ne ake bayani, babu dararraki na duniya wanda sun kai gare su falala.
Saboda daga cikin su ne akwai Lailatul Qadari. Kaga su Qur'ani ma ya karantar da ku laila ake ne, dararraki. Dararraki na ce ake bayani, amma waɗanda su ko inuka ne. Inuka Allah ya bayani, inuka tun keto alfijiri har faɗuwar rana. Duk wani dangi na alkhairi kai iya ƙuri ka ta aikatawa. Kai iya ƙuri ka ta aikatawa. Saboda Allah na lillinka ya mu bayu. Ku diba, sunna ta karantar da mu duk ƙarshen dare, duk sulusi na ƙarshe na dare, Allah yana sabkowa wannan duniya, ko ba haka ba? Sabkawar ta dace da shi. Allah ya ta shela, bayuna, me kake so, ina mai roƙona in karɓa mai, ina wanda yake neman in kare shi da wani abu in kare shi, ina mai tambaya ta in bashi. Haka Allah da ta shela. Kun ga babu inda an ce da ini da rana Allah na sabkowa, akwai inda an ce, amma sai ini na Arfa. Ini na Arfa, annabi ya ce Allah yana sabkowa wannan duniya. Yayi shela, yayi shela, duk abin da bayu suke so, Allah zai ba su. Dan mu dace da wannan falala, wanda a can Makka suna tun suna tsayo Arfa, mu ku sai an sunnanta muna mu ini da azumi dan mu dace da su, dan mu yi musharaka alkhairi da su. In an ka tashi sallah, suna can suna zubar da jini na hadayoyinsu, mu ko muna nan muna talayya. Annabi ya ce wannan rana ba abin da Allah ya hiso kamar zubar da jini. Ran nan kowa ya zama mahauci. Dan tun yanzu ku ta koyo, sannan kowa mahauci na, ko ba haka ba? Annabi ya ce gabanin jini ya zuba da ƙasa, har lada ta zo wurin Allah. Kuma duk wanda ya layi, annabi duk ya ce duk gashi sai Allah ya baka lada. Duk gashi lada ce. Kuma abin da kai yanke zai tashi ini na alkiyama da ƙahoni ne, da gashi ne, da ƙohoto ne. Ashe tun da haka ne, kan mu makan mu keta. Kan mu makan mu keta, mu yanka abin da ya dace. Saboda Allah na buƙata ya ga ka zawo kata abu in kana da kuɗi. Irin wanga gwabji ka yanke, ko ba haka ba? Kuma abu na gaba, a ta taimaka ma 'yan uwa. Wallahi, a ta taimaka ma 'yan uwa da abin da ya dace mai kyau, mai mai. Yanda ka so mai mai ɗan uwanka, taimaka mai da mai mai. Saboda ba abin da Allah ya so kamar a ta taimaka ma bayoyi wannan lokaci. Abin da Allah yake so a ta zubar da shi ne wannan ini. Ashe mu taimaka ma 'yan uwanmu. Duk wanda ka taimaka ma da ragon layya, duk ladar da adda gashin da ka taimaka mai sai Allah ya baka lada akai. Duk gashin da adda ragon da ka taimaka mai sai Allah ya baka lada. Amma kaga da yawa daga cikin mu na makawunan mu keta. Kuma yanzu layyar da da yawa daga cikin mu muke yi, abkin nama. Shi yasa ga marukan da kuke yankewa wasu ba su kai layya ba. Duk wanda yanke saniya ko marikin da ba su shiga shekara 2, wallahi bai da layya. Ya dai ci nama ne. Duk marikin da ka yanke in ba kai shekara 2, wallahi bai layya. Duk saniya da ka yanke in ba ta kai shekara 2 ba ta layya. Sai ya shekara 2 har za ta shiga cikin ta uku. Amma yanzu da yawa muna ganin sai ga mutum yanke dan mariki dan shekara guda, wai layya ta yi. Allah ba layya bace. Raƙumi sai dan shekara 5 yake layya. Rago da tumkiya ko dan wata 6 suna yi. In dai lahiyayyen gaɓoɓi gare su, lahiyar su lau, ba su da aibi. Goga ne sai ya shekara guda, goga. Malam Bosuru. Da shi da akuya ya shekara guda guda. Eh? Kuma da yawa wai al'adan mu nan, ka sa akwai al'ada ta da, ta jahiliya, wai in mutum bai da arme bai sallah, in ba ta da arme ba ta sallah. To yanzu wai kai ya waye na an gano ashe ko baki da arme ko baka da arme kana sallah. To yanzu sai sun ka ɗauka sallah ana yi amma na ba a yi. To in ka kai da gwagwab gwagwab gwabranci, in dai kana da abin da ya wajibi ne ka yi ta. Ko kai gwabran abin ga, in dai kana da halin layya sai ka yi, ko ki gwabrayya ta in kina da halin layya sai ki yi. Mu bar maka wani mu keta, eh? Eh? Duk gwamnatin mutum na gani, wallahi mu bar maka mu keta. Wallahi layya tana da falala. Kuma duk wanda ya yanka an son shi yanke da kanshi. In ka iya kyauta layya ka yanke da kanka, in ba ka iya ka zo kusa ga lokacin za a yanke abinka. Yalla mun ku kiyaye, wallahi layya sunna ce mai ƙarfi. Sunna ce ta babanmu Annabi Ibrahim, sunna ce ta manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kai rayukan mu cikin wannan inuka masu alkhairi. Allah ka sa mu dace da abubuwan da ake samu na alkhairai cikin wannan inuka masu albarka. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmi da a cikin halin kakanika, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki.
Masu buƙatar lai ba su da hali, Allah ka ba wadata su, Allah ka wadata su, Allah ka wadata su. Allah ka tusa tausayin talakawa cikin zuciyoyin mawadata su taimaka ma talakawa. Allah ka wadatar da mu, Allah ka wadatar da mu, Allah ka wadatar da mu ya Allah. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Gobe akwai ahkamul janaiz.